Jawaban da nika son in yi shine mu taimaka ma wannan ƙasa da addu'a. Kun ji dai bayan Allah da an ka kashe ƴan uwanmu na musulmi. A aqidan mu, duk musulmi in abu ya shahe shi, ya shahe musulmi ɗan uwa ne, ko da suna da wata fahimta wadda ta saba ma tamu. To mu muna magana ga duk matsalar da ta shahi wanda yake musulmi ne ko ina yake. Wannan abin da an kai suna ne zalunci. Kun ga an taho da sunan mi? Da sunan cewa kuskure na an kai. Tsakaninku da Allah, so nawa aka kuskure? So guda aka kuskure. Ɗaya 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 karo 13 sojojin Najeriya suna cewa sun yi kure, sun kashe mutane. Kuma babu abin da an kai. Duk sadda gwamnatin Najeriya ta ce za ta sa kwamiti, kwamitin sai ya zama na shan shayi. Missa saboda mu mafi yawan manyan arewa ba su damu da rayukan ƴan uwansu ba. Ina sarakunanmu? Ina ƴan siyasanmu? Tsakani da Allah, bai kamata majalisar tarayya ta yi zama na musamman akan waɗannan bayan Allah da an haka ba? Amma babu ruwansu, babu wani abu da ake yi kawai abin. Kuma duk wanga maganganun da kun gani, malamai ɗaya na kaɗan cewa wani abu. Su ma yanzu ka ba da lokaci sati guda, sati biyu, magana ta zama shan shayi, ta bi iska. To manzon Allah ya yi ta faɗa mana cikin hadisai, kar ku manta dogon hadisin Sauban wanda Imam Ahmad ya fitar. Manzon Allah ya ce an yi kusa lokacin da za a yi muku taron dangi. Don Allah, mun cimma lokacin ko ba mu kai ba? Wani sahabi ya tashi ya ce, manzon Allah, shin saboda ƙarancin mu ba mu da yawa halan? Manzon Allah ya ce, bal antum yawma idhin kasirun, wannan lokaci kuna da yawa, walakin nakum gusa'un ka gusa isaili, sai dai ku tunkuɓa ce kamar tunkuɓar gebe yayi sharatuka. Ga musulmin suna ta abin nan, amma musulmin zukatansu ba su da wani tasiri, ba su da kima, ba su da girma. Kun san gusa'un? In kana son ka san gusa'un, in an yi ruwan sama ka zo ka samu gota, zaka ga ta kwasu yayi da leda da komai ta rufe gota, in ka taka faɗawa za ka yi. Manzo Allah ya ce haka musulmi za su komawa. Yau a kashe 50, gobe a kashe 100, jibi a kashe kaza, ba wani wanda ka magana. Ina ƙungiyoyin da ke magana akan kare haƙƙin bil adam? Duk ina ƙungiyoyin da ka cewa kungiyoyi na human right? Bai kamata ma a kai gwamnatin Najeriya kotun duniya ba game da irin wannan kashe-kashe da ake yi arewacin Najeriya? Ina kungiyoyi irin su na Kwamyo, irin su da sauransu? Yanzu ina Nasarar Islam? Bai kamata a ce sun yunkura sun yi wani abu ba? Sarakunanmu ya kamata a ce suna magana da yawunmu saboda mu suke wakilta, da sunan sarakunan addinin musulunci suke, amma tsakaninku da Allah suna magana? To tsakani da Allah, mu dai abin da ya bayyana gare mu yanzu babu gwamnati Najeriya. In ma akwai gwamnati, to banda dan arewa, saboda rayuwar ɗan arewa ta zama bata da bambanci da rayuwar dabba, bata da bambanci da rayuwar kiyashi. An kashe mu yau, an kashe mu gobe, an kashe mu jibi. Sannan ku kalli shi kai ne shugaban ƙasar, alama ta nuna butun butumi na ka jagorancin Najeriya, bai ma san me ake ciki ba. Mi ka nuna haka? Majalisa ho, kasafi na kuɗi ho an ka ce shugaban ƙasa ya kawo, ya zo ya kawo majalisa ya aje musu gongon banza, babu komi. Don Allah, wannan ya ma san abin da kenan? Kun ga wani hoto na kawai an ka aje muna ana juya mu, remote control yana hannun wasu ƙasashen waje suna juya mu, abin da sun ka ga dama shi ake. Yau dan arewa ya kai bakin ciki, ya kai yana cewa Allah ya sa a samu juyin mulki Najeriya. Haka yan arewa ka cewa. In ba ku sani ba, ku manyan ƙasa ku sani, wallahi dan arewacin Najeriya yanzu abin da ka ca gara ma ya zama ba a samu inci ba da halin da muke ciki, musamman mu dai nan yankunan Sokoto, Zamfara, Katsina da sauran yankuna. Saboda haka ya kamata a ce an tashi an yi abin da ya dace. Kuma wallahi ana iya yin wani abu game da matsalolin da ka faruwa. Yanzu ku kalli wannan ta'addanci da an kai. Na farko dai a biya diya, bayan an biya diya, waɗanda sun kai wannan ta'addanci a hukunta shi. Wannan shine ka'ida. Haka in ka dawo nan Sokoto, mu ma bala'i na ana nan ana kashin mutane. Kun san da yawa 'yan siyasa ba su son wannan magana. To kuma na faɗa muku, Murtala Bello bai bari sai an gyara. Ana nan kullum ana kashin mutane. Kun ji satin nan abin da sun kai muna nan lambar raba. Haka 'yan ta'adda sun kayo gayya gabacin Sokoto, zagaye 'yan ta'adda sun kai, sun ka hito da tawagarsu, sun kayo gayya. Ku diba ta'addancin da sun ka shiga lambar raba sun kai muna, sun haka shi bayan Allah ba su ji ba, ba su gani ba. Duk manyan 'yan siyasa Sokoto suna nan, baka jin wanda ya ce wani abu da 'yan adawa da waɗanda adda gwamnati shiru kaka ji, kamar mi, kamar an aiki bako garin su. Muna roƙon Allah, duk wanda bai kula da lamarin al'ummar musulmi ba, Allah ka jarabe shi da abin da halin da yake ciki, halin da suke ciki. Allah ka jarabe duk wanda bai jin damuwa ta. Haka sun ka zo lambar raba sun haka she muna mutane. Akwai wani bawan Allah ana ce mai Abdu dan kawo mai nama, kowa ya san shi lambar raba. Haka sun ka zo sun kai mai kashi na da gangan, sun haka kashe shi, sun kashe banza. Sun ka zo sun haka kashe wani bawan Allah Bello. Akwai wani bawan Allah Umaru mai doya, doya yaka daukowa yana kawowa, motar doya te ba amma sabke ta banan, sun haka kashe shi. Haka sun ka bi sun ka tattara dukiya da tawaga, sun hakwashe sun ka tai, ba a yi komi ba. Haka sun ka je garin Kojo, can ma sun haka kashe muna mutum huɗu. Kai haka sun kai ta biya, in sun zo nan sun zo. Haka sun ka zo Dawakawa, sun haka kashe muna mutum biyu. Kun ji abin da sun kai tsetse. Can ma sun ka zo sun haka kashe muna mutane. Kai jiya ɗin nan da nika muku magana, wayuwar garin yau, jiya sun ka shiga cikin garin Rara, cikin Raba Local Government. Sun ka zo haka kawai sun kawa wani bawan Allah ta'addanci, ana ce mai dan Shehu, sun haka kashe shi. Maniru na nan sun halbe shi, yana asibiti. Haka sun ka bi sun hakwashe dukiyoyi. Wai duk wannan abin da aka yi, gwamna na nan gwamnan house kwanci ne.
In an yi magana hwadawa 'yan naira ta yi Allah suna ta haɗin mu muna yaba mu mai girma gwamna. Allah ya jarabe ka da halin da gwamna ya bar mutanen jihar Sokoto take. Wallahi wannan halin da an ka bar mutanen jihar Sokoto, duk wanda yake mai imani, wanda yake jin cewa shi lalle musulmi na, ya kamata ya ji bakin cikin. Mafi karamci dai a samu, in ma baka iya magana, ka bari masu magana su wa waɗanda an wajibi su yi abin, su yi musu magana. Yanzu gwamna na nan da motoci ya so na jami'an tsaro ya riƙe. Tsakaninku da Allah, ana yi muna wannan kisa, mi aka jira da motocin? Gwamna ya ba da dama a ba jami'an tsaro motocin a tahi a yi aiki, amma ka kulle ga abubuwan da za a yi amfani da su a kare mu, kullum ana kashe mu. Abinda zai baku mamaki, gwamnatin jihar Sokoto ba abin da ta damu da shi in ba ta kwashi kuɗi ba. Kun san na faɗi wannan magana satin da ya dace, an yi ta tsegumi, tsegumi na maganin Murtala Bello. Yanzu don Allah, wanda adda yan gudun hijira suna biɗar duk da zanin da za su ruha, duk sanyin gada aka yi, yan gudun hijira na nan suna biɗar abin da za su ci, suna biɗar zanin ruha. Wai gwamnatin Sokoto sai ta ba da rawun rawun. Don Allah, aikin hankali na? Rawun mai ruwa, kowa ya san rawun mai ruwa ko? Ina magana da yan jihar Sokoto, duk wanda a jihar Sokoto ya sani. Wai kasafin kuɗin da an kai suwa nan za ku gano yan majalisar jiha da na APC da na PDP duk gayyar gudata. Gwamna ya riga ya saye su. Wai da rawun mai ruwa da rawun ɗan tsohuwar kasuwa, wai mai girma gwamna ya hidda naira miliyan 198 a yi musu henti. Yau ku haɗa min, ko Abuja ana ba da rawun naira miliyan 100 ma rawun henti? Wai kwaskwarima da za a wa rawun, wai miliyan 198, rawun biyu da rawun mai ruwa da rawun ɗan tsohon kasuwa. Don Allah, in kana bi ɗan yan 419 mayau da raka to Sokoto kana ƙara bawa. To in haka na aiko gwamnatin tarayya sai ta taho jihar Sokoto ta nemi kwangila. Rawun na Kalambai na gashi nan gidan Ma'ada. Nan rawun na gidan Ma'ada, kowa ya san rawun gidan Ma'ada ko? Wai gwamnatin jihar Sokoto ta hidda naira miliyan 90 a mai henti. Don Allah, in kana bi barayi ka kai ga waɗanga kana ƙara bawa. Ko haɗa min akwai wasu barayi waɗanda sun haka ga waɗanga. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihi fa shaqqa alaihim fa shaqqa alaihi. Ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ka jibinta ma al'amarin wannan al'umma tawa, fa shaqqa alaihim, ya tsananta gare su, fa shaqqa alaihi, ya Allah ka tsananta gare shi. Manzon Allah yayi addu'a ko bai yi addu'a ba? Mallamin hada zo haɗa muna fassara hadisin. Manzon Allah yayi ma duk wani azzalumin shugaba mugunyar addu'a ko bai yi ba? Ya Allah, duk wanda ya tsananta mutanen jihar Sokoto, Allah ka tsananta mai. Ya Allah, duk wanda ya ƙyale mutanen jihar Sokoto cikin bala'i, yana da dama na shi ɗau wani mataki bai ɗauka ba, Allah ka yi mai irin abin da ya yi musu. Muna roƙon Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka kawo musu ɗauki. Wallahi jama'a, wannan abin yana da tashin hankali. Abin da zai baka mamaki, kusan da yawa malamai sun yi shiru. Kusan dalilin da yasa wasu daga cikin malamai sun kai shiru? In ba ku san dalili ba, ku bari in faɗa muku. In ta kama kuma in kawo dalilan in nuna su. Kun san da ma Murtala Bello haka ya kai, ya faɗi magana ya nuna dalilai, in wani ya musanta sai in kawo tela. Kusan abin da ya faru? Wasu daga cikin malamai jihar Sokoto wallahi ba su isa su mai san mai girma gwamna martani ba. Gwamnatin da ta gabata, gwamnatin Aminu Waziri, ta Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ta fitar da kuɗi bara na ciyarwa. Kun san ciyarwa da aka yi feeding na azumi? An yi feeding bara? To mallamai sun karabe kuɗin. Mallamai, amma ku sa kaidi, wasu daga cikin mallamai su sun karabe kuɗin. Don haka da an ka taho an ka samu canjin gwamnati, gwamna ya naɗa tawaga ta karɓan mulki. Kun san abin da ya faru? Waɗannan mallaman sai sun kai group, sun ka zo sun ka faɗi gaban gwamna, don Allah ka rufa ma musulunci asiri. Wa an musulunci kenan? Kuna fahimta? Don Allah ka rufa ma musulunci asiri. Gwamna yayi shiru yana mamakin mallam wani da mallam wani, yanzu ku kun ka canje kuɗin feeding. Yanzu don Allah, wanda ya canje kuɗin feeding, gwamna bai hishi imani ba? Don shi yanzu duk abin da kaka ji, duk abin da mallamai ka faɗi, gwamna bai koji. Wallahi gwamna bai ganin girman kowane malami. Don shi bugu guda yayi, duk haka ake. Don shi kaka jin muna ta kakarago, sai kaga yayi haka. Mi yaka tunawa? Kuɗin feeding almajirai da aka ɗan ba abincin buɗin bakin, mallamai sun canye kuɗi. Don haka gwamna bai jin tsoron ya sace naira biliyan kaza, ba mallamin da ya isa shi mai martani. Wallahi mu tsone ma ijiya za mu yi ko mu yi ma muguyar addu'a in baka gyara ba. Amma muna roƙon Allah ya sa ka gyara. Muna roƙon Allah ya baka dama ka gyara, don kana da dama ta gyarawa, akwai lokaci, akwai time. Ya Allah, muna roƙon ka kawo mana zaman lafiya. Gwamnatin Najeriya in tana da nuhin gyarawa, Allah ka bata dama ta gyara. Ya Allah, in bata da nuhin gyarawa, Allah ka jaye mana tsohon nan kashe halaka mu. Ya Allah, in yana da nuhin gyara, Allah ka gyara mana shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.